Cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin da ke ba 'yan siyasa dama domin su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a gida Najeriya, inda shirin yakan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana a harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take soyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Yau Laraba, kamar yadda aka saba, kamar yadda muka gaya muku cewar tun a farko cewar yau shirin zai tattauna tare da Dr. Bature Abdulaziz, wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype, wato yana daga jihar Kano. Tare da fatan za ku kasance da akwatunan talabijin ɗinku a daidai wannan lokaci domin jin da tattauna za ta kasance, inda a yau maudu'in namu, kasancewar su Dr. Bature Abdulaziz yana daga cikin mutanen da suka ga jiya, suka ga shekaran jiya, kuma ake ci gaba da damawa da su. Allah ya albarkace shi da yawan shekaru da lafiya da nisan kwana, da irin yadda suka aka yi gwagwarmaya, wasu gwagwarmayan tare da su aka yi wajen samun 'yancin kan Najeriya a jiya dai, wato 1 ga watan Oktoban shekarar 2024. Kowace rana ne ake ware wannan rana ta 1 ga wata domin wato tunawa ko kuma yin biki ko kuma yin murna da samun wato 'yantacciyar ƙasa daga Turawan mulkin mallakan Burtaniya, inda a Najeriya ta girma yanzu ta kai shekara 64. Za mu iya cewa sannu dattawa su Najeriya, an zama dattijai. Wannan kenan. To da mu duba wasu mai batutuwa, duk da mun tattaɓa wasu batutuwa a jiya, amma yanzu kafin mu je ga cikin shirin, bari mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu.
Dawowa daga hutun takaitaccen lokaci ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kamar yadda na bayyana muku tun farko cewar yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake daga jihar Kano. Za mu tattauna da shi ta hanyar wato zamani, ta wato manhajar zamani, wato Skype kenan, inda kuma za mu tattauna akan Najeriya jiya da yau, musamman cikin shekaru 64 da samun 'yancin kan Najeriya. Amma har zuwa yanzu dakta bai kasance da mu a daidai wannan lokaci ba, inda ake ta ƙoƙarin wato a sadarwa tsakani dai, amma har zuwa yanzu. Amma da zaran wato komai ya kammala, za ku gan mu tare da Dr. Bature Abdulaziz kai tsaye. Idan muka kalli ababen da suke ta faruwa musamman a nan gida Najeriya, dangane da abubuwa da suke ta faruwa, musamman a kamar yadda aka gudanar da bukukuwa na cikin Najeriya shekaru 64, za ga mutane da yawa ba su damu ba, da yawa ko a jikinsu, da yawa kawai sun ci gaba da harkokinsu, wanda kawai hutun ya zama musu dole su ne kawai za su zauna a gida. Nan ma da in suna da abun yi, wanda suke suna da abun yi kawai sun fita sun je sun yi harkokinsu. To amma me yasa Najeriya ta rasa wannan kima a wajen 'yan ƙasanta? Me yasa 'yan Najeriya ba su damu da ƙasarsu ba? Me yasa 'yan Najeriya suka guje ma wannan rana wadda ya kamata ya zama ranar farin ciki ne a gare su? Saboda yadda aka keta hazo, aka keta rana, aka sha wahala, aka yi gwagwarmaya wajen fatattakan turawan mulkin mallaka da kuma tabbatar da 'yanci na ƙasa. Me yasa 'yan Najeriya suka guje ma wannan shagulgula na biki ɗin? Ana iya cewa akwai fatara, akwai talauci, akwai tsadar rayuwa, akwai yunwa. A gefe guda kuma fa, a lokacin da ake bikin ƙasar shekaru 64 da samun 'yancin kai, a lokacin kuma suke yin zanga-zangan tsadar rayuwa. A lokacin kuma ake watsa su da barkono mai sa hawaye. Ƙasa ce Najeriya. Da irin waɗannan batutuwa za mu duba mu gani. Ba mu sani ba ko dakta ya kasance tare da mu a daidai lokaci. Assalamu alaikum warahmatullah. To ha yanzu dai dakta bai ƙaraso ba, tare da fatan dai masu kallon muna nan dai muna ta zuba ido, da zaran dakta ya iso a cikin wannan shiri za ku gan mu tare da shi insha Allah rabbi. Masu kallon mu, idan muka leƙa muka kalli Najeriya shekaru 64, dangane da abubuwan da aka tattauna a jiya da kuma irin jawaban shugaban ƙasa. Kun ji yayi jawabi wanda wasu 'yan Najeriya ba su gamsu da jawabin da shugaban ƙasa ya musu ba. Wasu suna ganin cewar akwai kusakurai da yawa, wasu suna ganin cewar ba abin da 'yan Najeriya suka tsammaci ji daga shugaban ƙasa ya gaya musu ba. Amma dama wannan wani abu ne wadda ba bakon al'amari ba ne ga 'yan ƙasa, lokacin da shugaban ƙasa zai fito ya jawabi ya dace da muradunsu ko kuma bai ya ci karo da muradunsu, duk waɗannan abubuwa ɗin suna ta faruwa. To yanzu kan za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗan duka sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau. Muna ba ku haƙuri dangane da tangarɗa da muke ta samu na ɗan wani lokaci. Duka waɗannan abubuwa ɗin ana yi ne domin ingantuwar wato ko masu kallo, wato tare da fatan a inganta muku abu domin a samu nutsuwa. Kada ku manta dai a jiya 1 ga wata ne, wato a watan Oktoba shekarar 2024, wanda ya daidai da ranar da aka samu 'yancin kan Najeriya, wanda a yanzu Najeriya ta girma ta kai shekaru 64. Amma kafin nan bari mu je, kafin zuwan shi Dr. Bature, bari mu je mu kalli wato a shirin nan na tarihi tare da Sir Ahmadu Abubakar Tafawa Balewa. Alabashi da muka dawo kuma shirin sai ɗara a dakace mu.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin na tarihi a yau da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To a yau shirin na tarihi a yau zai waiwaye ne domin kawo muku tarihin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wadda shine farkon firimiyar Najeriya. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto basarake ne, malamin makaranta, kuma ɗan siyasa mai kishin ƙasa da jama'arsa. Ya rayu a ƙarƙashin mulkin mallakar Turawa har zuwa farkon samun mulkin kai. A saboda haka akwai ɗimbin darussa da za a iya koya daga rayuwarsa. An haifi Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto a shekarar 1910 a cikin garin Raba da ke tazarar mil 20 daga arewacin Sokoto. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ɗan ƙabilar Fulani ne, kuma shi jika ne a wajen Shehu Mujaddadi. Sunan mahaifinsa Ibrahim Bello ɗan Abubakar, wadda aka fi sani da Atiku na Raba, wanda shi ne sarkin musulmi na bakwai. Ya yi mulkinsa na tsawon shekaru 4 daga 1873 Mahaifinsa kuma shine Sultan Bello ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo Mujaddadi. Bello wanda ya gaji jagorancin Musulunci a bayan rasuwar mahaifinsa. Saboda haka kenan Sir Ahmadu Bello ɗan Ibrahim ne, shi kuma Ibrahim ɗan Abubakar Atiku na Raɓa, shi kuma ɗan Sultan Bello, shi kuma ɗan Mujaddadi Shehu Usman ɗan Fodiyo. Don haka mutane uku ne a tsakaninsa da Shehu Usman ɗan Fodiyo. An saka Sir Ahmadu Bello a makaranta tun yana ɗan shekaru 5, inda aka damƙa shi a hannun limamin Raɓa, Liman Abubakar, wanda ya karantar da shi karatun Alƙur'ani da wasu littattafai. Tun kafin zuwan Sir Ahmadu Bello hannun Liman Abubakar, ya iya karatun Fatiha da wasu gajerun surori. Da zuwansa a hannun liman sai aka ɗaura inda aka tabbatar ya iya karanta gajeren surori tun daga Fatiha zuwa Alamtara, kamar yadda aka saba a makarantun allo. Sir Ahmadu Bello ya sauke Alƙur'ani yana da shekaru 12 a duniya. Bayan kammala saukar Alƙur'ani da ya yi, Sir Ahmadu Bello ya ɗora da karatun littattafai, inda ya samu nasarar kammala karatun littattafan Ahalari, Ishmawi da Risala a cikin shekaru 2 a wannan lokaci. Sir Ahmadu Bello yana da shekaru 14 kenan a duniya. A shekarar 1924, Sir Ahmadu Bello ya samu shiga makarantar Sokoto Province School, wacce ita ce ɗaya tilo makarantar boko a duk faɗin lardin. Bayan kammala karatunsa a Sokoto, ya samu nasarar shiga makarantar horas da malamai ta Katsina, wato Katsina Teachers Training College. Bayan kammala karatunsa a Katsina, Sir Ahmadu Bello ya zama malamin makaranta a Sokoto Middle School daga shekarar 1931 zuwa 1934, wacce ita ce tsohuwar makarantarsa ta farko. Ya yi aiki a wannan makaranta, ya yi aiki a matsayin malami mai karantar da Turanci da Geometry da kuma Larabci, inda daga bisani ya zama mai kula da harkokin wasanni na makarantar. Zamansa a wannan makaranta ya ba shi cikakkiyar damar saka ido kan yadda ake gudanar da harkokin mulki a Sokoto, ta hanyar halartar zaman sarkin musulmin ke yi a fadarsa don gudanar da harkokin mulki. Sannan kuma a lokaci guda shi ya zama kamar mai sadar da tsakanin masarauta da kuma turawan mulkin mallaka, kasancewarsa wadda ake jin yarensu. A shekarar 1934 zuwa 1948, Sir Ahmadu Bello ya zama hakimin Raɓa, a lokacin yana ɗan shekaru 24. Bayan naɗa shi a sarkin musulmi na wancan lokaci, inda ya zamo hakimi mafi ƙanƙanta da aka taɓa naɗawa. Ya tsawon mulkinsa a matsayin hakimi, Sir Ahmadu Bello ya ba da gagarumar gudumawa wajen ci gaban yankinsa. Zamowarsa sarkin Raɓa ya ba shi damammaki guda biyu. Turawa suna yi masa kallon mai mulki, inda kuma ta a nata ɓangaren masarauta tana kallon a matsayin basarake. A 1938, Sir Ahmadu Bello ya zamo Sardaunan Sokoto. Wannan ya biyo bayan rashin samun nasarar zamowa sarkin musulmi da ya yi bayan rasuwar sarkin. Abokin takararsa Sir Siddiq Abubakar na uku, wato sabon sarkin musulmi, shi ya naɗa shi a matsayin wakili na musamman mai kula da lardin Gusau, wadda yake kulawa da sha'anin hakimai 14. Wannan naɗin nasa tare yake da naɗa shi a matsayin Sardaunan Sokoto. Wannan zama da ya yi a Gusau ya ba shi cikakkiyar damar haɗuwa da mutane daga sassan arewacin Najeriya, wadda wannan ne ya zama tubalin gina siyasarsa. Ya samu wannan dama ce saboda hanyar jirgin ƙasa da yake a Gusau, wacce ta zama cibiyar tattara kayan amfanin gona daga sassan arewa. A shekarar 1944, Sir Ahmadu Bello ya koma Sokoto a matsayin babban magatakardar majalisar. A kuma shekarun 1940 ɗin ne ya shiga cikin jam'iyyar mutanen Arewa, wadda daga baya ta koma jam'iyyar NPC a 1951. A 1948 ya samu tallafin karatu daga gwamnati zuwa ƙasar Ingila, wadda ya ƙara masa ƙarin ilimi da fahimtar gwamnati. Bayan dawowarsa daga Ingila, an zaɓe shi ya wakilci yankin Sokoto a Regional House of Assembly. A matsayinsa na mamba ya kasance fitacce wajen kare haƙƙin arewacin Najeriya da kuma haɗin kan wakilan yankin waɗanda suka fito daga manyan masarautun Arewa.
Wato masarautun Kano, Borno da kuma Sokoto. An zaɓe shi da wasu matsayin a matsayin mamban kwamiti waɗanda suka rubuta kundin tsarin mulki na Richard Constitution. Ƙoƙarinsa a majalisa ya janyo masa yadda da ƙauna a Arewa. Haka ne ya sa aka zaɓe shi da ya yi mulki a ƙarƙashin jam'iyyar mutanen Arewa a zaɓukan da aka yi a na farko a arewacin Najeriya a 1952. Sir Ahmadu Bello ya zama firimiyan Arewa na farko a zaɓen da aka yi a 1954, wadda shi ne muƙamin da yake a kai a har ƙarshen rayuwarsa. A kuma shekara ta 1959 a zaɓukan 'yancin kai, Ahmadu Bello ya jagoranci jam'iyyar NPC har ya samu nasara da yawan kujeru a majalisar ƙasa. NPC da Bello ke jagoranta ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar Dr. Nnamdi Azikiwe ta NCNC domin kafa gwamnati ta farko bisa jagorancin 'yan Najeriya, wadda kuma hakan shi ya kai ga 'yancin kan Najeriya daga Turawan Ingila. A yayin kafa gwamnatin 'yancin kai a 1960, Ahmadu Bello a matsayinsa na shugaban jam'iyyar NPC ya zaɓi ya ci gaba da zaman firimiya na arewacin Najeriya, sannan kuma ya bayar da matsayin. Tun a ƙarshen shekarar 1964, wasu tsirarun sojoji suka fara kitsa yadda za su kifar da gwamnati. A wancan lokaci.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa muka kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka samu, a duk da ma dai mun wato shagaltar da ku da wato kallon a wato tarihin Sir Ahmadu Sardauna Sokoto. Muna fatan Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen. A yanzu kuwa za mu iya cewa Dr. Bature Abdulaziz ON yana tare da mu a halin yanzu a ta manhajar Skype. A Dakta, barka da wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alo.
Na'am, Dakta, barka da wannan lokaci.
Eh, ba na jin sosai.
Na'am, to barka da wannan lokaci tare da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Na ce tare da fata an wuni cikin ƙoshin lafiya.
Eh, alhamdulillah.
To, masha Allahu, yau 2 ga wata, za mu iya cewa a jiya ne Najeriya ta yi bikin cika wato shekaru 64 a wato da samun 'yancin kan Najeriya. Dakta, kana daga cikin waɗanda Allah ya albarkata da wato tsawon rai na yawan shekaru, tare da cewar kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, gashi yau ma ana iya damawa da ku. Idan ka kalli waɗannan shekaru 64, me za ka iya tunawa kuma me yake zuwa maka a daidai wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A shekaran da muka gani ma muna yara muka ganta. 1950 an ba da mulkin kai 60, kaga kenan shi ma yana yaro. Amma mun ga kaɗan daga ciki, domin kusan zaɓuɓɓuka da aka yi guda guda, na ɗaya, na biyu, mahaifinmu ya je da mu wurin zaɓe na waccan gwamnatin farko. Alhamdulillah. Haka mun ga kaɗan daga shekaran jiya, mun kaɗan, mun ga da yawa daga jiya, kuma ga yau muna gani. Alhamdulillah. Ba shakka wannan ƙasa tamu mai albarka da ta cika shekara 64, haƙiƙa abu ne da za mu yi wa Allah godiya, kuma abu ne wanda zai zama na cewa Za mu duba gaba, mu duba baya, mu ga cewar ta ina muka samu ci gaba, kuma ta ina ne ya kamata mu samu ci gaba ba samu ci gaba ba. To amma yanzu ban san Abdul ko zai so mu faro tarihi daga samun mulki.
Eh, muna iya farawa da tarihin. Muna iya farawa da tarihin insha Allah.
Wato kamar yadda kowa ya sani, kuma kamar yadda ni ma na faɗa, a mazaje tun irin 1950 suka fara gwagwarmaya neman 'yancin, wato fita mu zama ƙasa mai 'yancin kanta. A taƙaice, manya-manyan 'yan siyasar gabas da manya-manyan 'yan siyasar arewa da manya-manyan 'yan siyasar yamma. Sai zama alhamdulillahi ana gwagwarmayar nan, ana gwagwarmayar nan, sai zama gabaki ɗayan Afirka sai suka tada ƙayar baya kan cewar lalle ne sai an ba da mulkin kai 1957. Wa'anda suka tada gwagwarmayar nan, misali shugabannin Afirka kamar irin su Haile Selassie, kamar irin su wannan Bourguiba, Habibu Bourguiba, kamar irin na Gini, su na mance sunansa, da irin su Kwame Nkrumah, da ainihin su wannan Julius Nyerere da sauransu dai, manya-manyan wa'anda su suka faɗa, kuma manyan 'yan siyasar Najeriya suna cikin gwagwarmayar lalle sai Turawa sun ba da mulkin kai 1957.
57.
Ce sai zama na cewar shauran ƙasashe gaskiya ne sun samu mulkin kai a 1957 ɗin, ka ko Ghana ta riga mu samu mulkin kai. To ita tana cikin wayancan.
Ƙwarai da gaske.
To mu sai Turawan mulkin mallaka suka fake kan cewar sun ga ai duk wanda ya ba Najeriya mulkin kai, arewa bata shirya ba, to an yi ba a yi ba. Domin sun zo sun samu arewa a dafe, an kama, an gyara, an komai a tsare, a dafe, kawai sai dai su zuba a kwano su ci. Sun ga muna da komai, wani wahalar wayar da kanmu, mu ma fi su wayewa, domin muna cikin Ƙur'ani da hadisi kafin ma su zo. To sai ya zama ganin cewar an ban mu a baya, amma karatunmu na bature bai isa ba, na boko kenan bai isa ba. Idan aka ce za a ba mu mulkin kai 1957, kudu kawai aka ba, domin sannan mu ba mu shirya ba. Sai Turawa suka dage da kan cewar saboda suna nufin haɗa Najeriya ko sun haɗa Najeriya ko ɗaya, to ba sa son su ba da mulkin kai daban-daban, suna son su ba da mulkin kai lokaci guda. A lalle.
To, dakta ya kwararo bayani sosai dangane da Najeriya da irin gwagwarmayar da aka yi, musamman waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu a 1157, wato 1957, wato shine 1957 kenan. Za mu iya cewar wato an sun samu jajirtattun mutane da suka yi gwagwarmayar domin tabbatar da 'yanci a ƙasar Afirka, kamar yadda dakta ya fara kwararo mana bayanai. Domin koyo na san ilimin nan fa za mu sha shi ba laifi. A tare da fatan dakta ya dawo a karo na biyu. Na'am, to wannan masu kallon mu, shirin na wato siyasar mu a yau kenan da ke zuwa. Na'am, to dakta, bismillah, za ka iya ci gaba.
Wannan tamu kamar hankaka, wani wurin fari, wani wurin baki, wani wurin ma ka kalarsa, gashi nan dai. To tun a lokacin da za a ba da mulkin kai, 'yan kudu sun ji ciwon dan me zai sa, dan me za a sa a ce sai an jira 'yan arewa sannan a haɗa. Suna ganin ashe kenan ma wani abu. Kuma da aka ba da mulkin kan nan, alhamdulillah, sai aka ɗauki shugaban ƙasa aka ba, don kasan mulkin Ingila ne lokacin.
Na'am, parliamentary system.
Sai aka ɗauki shugaban, yawa, sai aka ba ɗauki shugaban ƙasa aka ba ɗan kudu. Aka ɗauki minista aka ba ɗan arewa. Aka ɗauki a wannan aka ba ɗan jihar yamma, kuma ko ina aka yi musu premier guda uku, daga gabar da yamma da arewa aka yi musu premier guda uku. To alhamdulillah, daga lokacin nan da aka yi zaɓe, an zaɓi mutane na gari, tsayayyu, dagaggu, kuma jajirtattu masu kishin ƙasa.
Tunda yake duk wanda ka ji ya shiga gardama da Bature akan sai ya ba da mulkin kai, ai kaga ya isa, kuma ya isa dagagge jajirtacce. To alhamdulillah, sai ya zama ba da prime minister arewa, sai aka yi sa'a da prime minister da premier arewa, sai aka yi sa'a aikin su yana tafiya dai. Shi wannan a matsayinsa na ƙasa, shi kuma wannan a matsayinsa na premier arewa. Sai ya zama tafiyan nan, malam, baka jin sunan komai a Najeriya sai sunan shugabannin da suka fito daga arewa. A taƙaice, wani abin da za a ma shugaba irin na England, shi sai abu 10 yana zaune bai ma san an yi ba, sai dai a je a gama, ko a ce za a yi, ko a ce an yi an gama. To wannan abin ashe suna ganin kaman an raba kifi an ba su naman. To daga baya sai suka gane ashe kai aka ba.
To fa.
To ashe kai aka ba. To sai ya zama wannan abin ashe ne musu ciwo, ne musu ciwo, har aka shiga tenuwa ta farko. Sa'an nan tenuwan nan shekara 4 da yake siyasa ce irin ta mala, siyasa ce ta gaskiya da gaskiya, siyasa ce sun fito daga neman yanci da dumi su, kawai babu komai a gabansu sai ƙasar, sai kishin ƙasar, sai jama'ar ƙasar, ba su da wata buƙata in ba haka ba. To aka yi shekara 4 suka kafa mana foundation mai kyau, mai ƙarfi, wanda yake a kansa ake a yau, wanda yake da ba a sauka daga kan foundation ɗin da aka gina ba, da Allah ne ya san matsayin Najeriya. To amma yanzu ma alhamdulillah Najeriya tana tafiya, harkokin kasuwanci, harkokin masana'antu sun fara tattasowa. Malam, kafin ka ce an kai 1970, sai da muka zama cewar mu muka fi kowa a duniya noma gyaɗa, muka fi kowa a duniya fitar da gyaɗa, wanda wannan gyaɗa da muka fitar da ita, za ka ji 'yan yamma ko 'yan gabas sai su kara sai koko ai kaza. To ai kokon mu gyaɗar da ake fitarwa tan miliyoyi ne, kokon ko tan miliyan 1 bai ba, amma daidai da ke doki mai baki ya zama shi ya fi gudu, sai zama in duk da an zancen gyaɗa sai su ma su zancen koko. To duk ci gaban ƙasar nan da kake ji aka yi, duk ci gaban ƙasar nan da kake ji aka yi, in dai na wancan lokacin ne, to 60 to 70% arewa ce ta ba da wannan gudunmawa aka samu wannan ci gaba. To alhamdulillah aka sake komowa tenuwa ta biyu. Tenuwa ta biyun nan, malam, an fara an kusa shekara 2, wallahi ashe waɗansu suna nan suna ta ƙulle-ƙullen makirci, suna ta ƙulle-ƙullen rashin daidai. Sai zama aka yi wani mummunan a juyin mulki, waɗanda da a Najeriya ta fidda bakin zare kawai bakin zaren za a yi a kai duk inda ake so a kai. Ashe waɗansu suna ta baya suna ta shirye-shirye, a taƙaice ba su hankalinsu bai kwanta ba, sai da zama duk mutanen nan da muka rasa nagartattu sai da suka bi su suka halaka su. To kaga kenan bakin zare ya fito, komai ya kara kafuwa, komai ya fara ginuwa. 1966 sai zama na cewar wannan gwamnati da ta fara juyin mulki a Najeriya, ita ta fara, a taƙaice ta kashe mana mutane, munafukai daga cikinsu. Wani ya ce bai da lafiya ya je London, wani ya ce idonsa ne bai yake ciwo. To waɗanda aka shirya su ba za a abin ba. To amma da yake tarihin Najeriya ake, amma ai dama Najeriya ce ma muke magana a kai.
Kwarai da gaske, wannan duk tarihi ya kawo waɗannan abubuwan da kake faɗa.
Eh, a taƙaice Alhaji, ya zama na ce masu saurare, ya zama na cewar abin da ta kai ga sai da aka yi yaƙin basasa, wanda akalla sai da aka kusa shekara 3 komai ya koma baya, kuma komai ya rikice lalace. Amma alhamdulillah sai ya zama na cewar kafin a fara yaƙin da ana yaƙin da abu, sai zama da ma'amala zirga-zirga daga arewa ko daga Kano kullum akalla ba ƙasar ba za a loda sama da tarago 100, kuma an aka janye wannan a sake kawo wani aka a kullum jirgin ƙasa sai ya sawu uku zuwa huɗu mai tafiya Lagos, wanda ya tafi kuma wata ukun jirgin tana zuwa shi ma kafin haka aka yi ta yi hada-hadan. Kuma daga nan shanun nan in sun zo, wanda ba kawo shi aka yi dan gyaɗa ba, an kawo shi dan ya ɗauki shanu da kiragu kirgi kenan na fatar sa da sauransu. To wa'annan su kuma da an gama su ma a loda sai Iko, su kuma dan daga Ikon Akwai abubuwan da mu kuma a nan ba mu da shi, su huhun goro, su irin abarban nan, irin su shauran wurare da ake fitowa daga yammacin ƙasa. Haka ake ta ci, komai na tafiya daidai. Ƙasa uku ce, ƙasa ta rabu uku. Ɗaya ɓangaren ya zaɓi tawaye, ɓangare biyu sun ci gaba da zama, sun ci gaba da mu'amala. To sai ya zama kan cewar kafin a gama yaƙin nan, Najeriya nan ana yaƙi. Ka san mutanen arewa ba sa son rigima, ba sa son rikici, ba sa son yaƙi. Amma waɗanda suka karɓi waccan gwamnati ta farko su tunani ne, wato ba na son magana da yawa nan kai zama akwai mai jin Hausa a cikinsu ya ce ina masa magana. A taƙaice su masu tsatsauran ra'ayi ne. To amma mutanenmu da suka karɓi dai gwamnati ta dawo wajensu, mu'amala ba ta daina ba. A taƙaice 1970 sharp aka yi saranda yaƙin nan. Da aka yi saranda yaƙin nan, karkace mu'amala ta tsaya tsakanin Lagos, Kaduna, Kano. Ana nan ana ta kafa kafa masana'antu, ana nan ana ta bunƙasa harkokin kasuwanci, komai yana tafiya daidai. Kuma can ana dai a taƙaice dai na kamar yadda na faɗa, 1970 aka ajiye, da aka ajiye. To tun da 1970 ɗin nan, 71, 72, 73, malam, kafin 73 Najeriya ta haɓaka. Duk mutumin da ka sani a duniya ina burin Allah sa ina da wani dalili ko sanadi da zai kawo shi Najeriya, domin harkoki na arziki sun buɗe, harkokin kasuwanci sun buɗe. A taƙaice wato a lokacin shugaban ƙasa ba ma mantawa, sannan mu ma kanmu muna 'yan samari samari, yana cewa yanzu ba kuɗi ne problem ɗin Najeriya ba, me Najeriya za ta yi da kuɗi? Muna da shi, muna da shi a shirye. Saboda haka duk wanda yake shirin zuba jari lalle ya taho, ƙofa buɗe take. A nan ne su Peugeot, su wane ne, su me, dukkanin wayannan kamfaninnika suka ɗuro. To kuma alhamdulillah ana nan, ana nan, ana nan, sai aka sake canjin gwamnati, sai aka sake canjin gwamnati. Amma wannan canjin gwamnati da aka ta yi guda biyu ko guda uku ko guda huɗu bai sa wani abu ya canja. Ana komai na tafiya daidai. A 1972 motar da muke tukawa da sai dai ka zauna a hannun hagun ka tuka mota yauwa. Da aka koma 1972 sai ka dawo tukin ka dama kenan za ce ko left? Da dama kake zama.
Sai a koma hagu.
Ka dawo hagu. To kuma 1973 saboda ci gaba da pound pound muke ci, pound ɗin pound na Najeriya. To 1973 sai wannan shugaba, ina ji ko Janar Gowon ne, sai canja cewar mu ma gwara mu ci kuɗa mu kuɗin naira 1973. A taƙaice cin naira nan a daidai sandan naira ta fito, wato da ita da dalar Amerika, wani lokacin ma naira tana fin dala ƙarfi. A taƙaice haka komai ke tafiya da kyau da daɗi. Masana'antu kuma yadda ka san competition haka masana'antu na mutanen waje jari ya shigo, yan ƙasa an wayar musu da kai. Mun yan kudu da yan yamma dama kansu a waye yake, yan wanda suka ja yaƙi ne dole sun ja wurin su baya, amma kuma dole su shigo nan a yi mu'amalar kasuwanci domin ba su da inda za su shigo da wani kaya sai dai sun zo Kano ko Lagos. To a taƙaice haka harka ce ta tafiya, ce ta tafiya har zuwa 1999 ko kuma kafin 1999 din, amma dai bari mu sa daga 1999 shine al'amura suka fara dabircewa, suka fara rikicewa, domin za ka ga abin duk da ka sani da dalar nan ana sai da ita naira 150, 170. To daga fa 1999, ka san ina shiri da ku last week sai na ce 2019 da Allah ka shugaban ƙasar lokacin ya ce da shi nake bata na yi 1999 ne ka gani wanda na ce ya bar 2007, kaga wata shekara 8 yake nan wanda daga kansa fara samun hargitsi. A taƙaice al'amura suka fara canjawa. A muna da wutar lantarki da Kano da Kaduna da Lagos isasshiya, masana'antu suna ci kamar me tsakanin Kano da Kaduna sama da ma'aikata 300 Waɗanda suke aiki ainihin ana ba 'yan Najeriya, ana ba Najeriya arziki, komai na tafiya daidai. Wayannan kuma neighboring country, duk gudanar da ake gudanarwa, duk abin da ake gudanarwa a cikin ƙasa Najeriya, wayannan ƙasashe guda huɗu ko guda shida: Cameroon, Chadi, Central Africa, Niger, Mali, Burkina, Benin, Togo da Ghana. Akwai wayansu ma, amma wayannan abu da yawa nasu su Sao Tome ɗin nan, abu da yawa nasu sun ɗan kafa, sun rataya a jikin tattalin arzikin Najeriya. To amma tunda suna zuwa su kawo su sayar, su ba a siya a wajensu, amma dai duk subsidy da ake cewa subsidy wanda ake mana na sauƙi farashin kayayyaki da sauƙi, farashin komai da sauƙi, duk wayannan ƙasashen da na lissafa, to tare muke cin wannan subsidy ɗin.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda dakta ya tara mana wato baya, kamar yadda na gaya muku tun farko cewar dakta Allah ya albarkace shi da wato tsawon rai, wanda suka ga jiya kuma suka ga shekaran jiya, kuma ga su ana damawa da su. Wannan tarihin da ya baka ya ƙara tabbatar da irin shekaru na albarka da ya yi wa dakta, domin ya iya tuna abubuwan da suke ta faruwa. Kamar mu sai dai mu karanta su a littattafai ko kuma a bamu labari kamar yanzu yadda dakta yake bamu labari, amma su a lokacin su abun ya faru, wani abun ya shafe su, wani abun in ta guje-guje ne sun gani, in na jin daɗi ne sun gani, in gashi har da ya ɗauko zuwa shekara 1990 da wani abu, inda aka zo ana al'amura suka fara rikirkicewa bayan Yakubu Gowon ya tafi, abubuwa suka zo su da dai makamantansu. Bari mu koma ga dakta, ko dakta ya sake dawowa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sai zama a daidai wannan lokaci COVID-19 ta shigo. To COVID-19 ɗin nan ta girgiza tattalin arzikin duniya kaf gaba ɗaya. Akwai ƙasashen ma na Turai da suka kusa kaiwa a economy ɗinsu ya kai kusa da ƙasa da 50%. Akwai wanda kuma ya tsaya 60% a America. America, alhamdulillah, a America yadda kake jin America sai da ta kusa durƙushewa, ga asarar dubunnan mutane, ga asarar duk wani tattalin arziki nasu. To haka ya shafi duniya ga baki ɗaya. To wannan sai ya ƙara sa duniya cikin matsi. Kuma ana cikin wannan matsi an kusa fita, sai ga faɗan Ukraine ɗin nan da Rasha, na son zuciyar Turawan yamma, na son zuciyar Amerika. A taƙaice su duk abin da ba su.
To masu kallon mu, tattauna kenan take zuwa muku tare da Dr. Bature Abdulaziz, inda kuka ji dakta yake ta ƙara wato a shayar mu da mu wani wato ilimi, domin kusan kuwa a tarihi ne abubuwa da dama gaske wanda batutuwa da dama gaske dakta ya kawo mana su. Bari mu kai ga dakta, ana ta samun tangarɗa ta na'ura, tare da fatan dakta yana tare da mu a lokaci. To masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a Yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. To ga dakta nan a karo na biyu. Na'am. Na'am, muna tare da kai dakta. To ana ta samun dai matsala ta sadarwa, tare da fatan cewar na'am. Bismillah dakta.
Na'am. Duniya suka sa duniya cikin rikici da yamutsi da hargitsi, wanda wannan rikici ya affecting ɗin kowace ƙasa a duniya. To a nan yanzu na taho daga farko ka a bamu independent, an bamu independent, mun taho zuwa yanzu mun zo ma mulkin farar hula na ɗaya, mun zo mulkin farar hula na biyu, wanda muka ce mulkin farar hula na uku, daga nan abu ya sa taɓarɓarewa. To wannan baya muka ci, gaba muka ci, to yanzu kuma za mu yi bayani akan gaban muka ci ko baya muka ci. To idan ka duba wannan bayani da muke yi, ko ka duba Najeriya a yau, Wato sai zama sai ka kasa abin kashi. Mun ci baya, mun ci gaba na al'ada, kuma mun ci baya na ci gaban masana'antu. Amma bari fara ci baya na al'ada.
Na'am.
Kaga misali ci baya na al'ada, nan gidana ne, a inda gidan nan nawa yake a da, in ka ce za a zo a yi gida kamar wannan a wancan lokaci, ta za a yi lafiya kalau kuwa? Saboda wajen gari ne, can tsakiyar gonaki ne da sauransu. Kuma a wancan lokaci a ci gaba na al'ada da a da babu yanzu ya samu. Unguwarku ko a cikin garin Kano, ko rantsuwa na yi 1960 ɗin nan ba mota guda 100. Na san ya yi wani ya ce ta baka, to in ta baka sai mu je waye da waye motar da ta kai 100. Kuma ko rantsuwa ne a 1960 ba bene guda 100, bene gidan sama in za a hau gidan sama, to ba bene gida 100 a 1960. Kuma 1960 ko ina a arewacin Najeriya da shauran wurare a Najeriya, kai da gani ka san lalle mun fito daga halin rashin yanci, mun fito daga hannun turawan mulkin mallaka, an fito hannun mutane ba komai. Irin 1960 za ka ga mutum yana tafiya a hanya, kafaɗar rigarsa ta yage, ko bayan rigarsa ya yage, ko kuma a'a ka ga mutum yana tafiya a hanya yana a kawo tsumma mu siya. To kai da inda tsumma a gidanka sai ka je ka ɗauko ce mai siyan tsumma zo, ya zo shi zai siya, in ya siya kuma ya kai kasuwa a ɗinke a wanke. Kai kuma kana son ka samu yan riga da za ka mun fito daga hannun yan mulkin mallaka.
Allah sarki.
Kasuwa za ka je kana neman wace riga ce mai ɗan dama daman maho, ɗan mahon ƙarami ne kaza wannan da waye mu ga wannan. Kuma a birnin Kano, to bari in baka misali da Kano. A birnin Kano ba za ka iya ƙirga kwalta, hanyar kwalta guda 15 ba. Kuma duk kwaltar da ka sani da faɗin mota ɗaya ne. Ɗaya motar in za ta zo a kiliya sai ɗaya ta sauka ƙas, ɗayar ma ta sauka ƙas sannan a kiliya. Amma yau a Kano ko a cikin gari, bari in baka a cikin gari ne kafin in fito waje. A cikin gari yanzu in ka ce da mota ta kai 1000 ba kai ƙarya ba. In ka ce da benen sama ya kai 1000 ba kai ƙarya ba. In ka ce da kwalta hanyoyin mota, in ka ce da guda 100 wanda duk babu, ba kai ƙarya ba. In ka ce a da mutumin da yake mai ya fito daga ba daga babban family ba, ya zo ya zama wani babban mutum. In ka ce a da ina nan har yanzu ƙaramin family ne, da yawa yanzu ƙananan family sun zama manyan family. Saboda me? Saboda ana ta ci gaba na al'ada. Kaga misali a kaman da farko keke nake da shi, na zo nake da babur, na zo na sai mota, na sai mota, na sai mota. Gashi yanzu yau yanda nake, alhamdulillah, masha Allah. Kaga ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba ne. Haka shi ma ci gaban al'ada, haka garin namu ma. A lokacin da nake gaya ma 1960, wallahi Kano yanzu ta ninka sau biyar. Ba na sanar ma ran ne mun ce sau bakwai, amma sau biyar din na tabbata ne, na da confidence mun ninka fa sau biyar. Ka gani? To wannan ci gaba ne na al'ada. Za a ganka da gida, a ganka da mota, a ganka da abu. Amma ci gaban zamani, ci gaban masana'antu, ci gaban ƙasa, to a wannan ko da mun yi gaba-gaba a da, yanzu mun ɗan dawo baya. Saboda haka ci gaban ainihin wannan ƙasa tamu, a arzikin da yake a Najeriya, akwai gas, akwai fetur, akwai gwal, akwai ƙarfe, akwai filin noma, akwai ruwan da ake samu. Mu ba sahara ba ne, alhamdulillah. Akwai abebai da yawa wanda sai in ka shigo Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suna nan abandon, wato barkatai, ko ba haka ba? To da mun ci gaba, wayannan abeban duk da ka sani suna hannun turawa. Yanzu ka ganni, ka ganka, kana Abuja, ina nan. To duka da ni da kai da kuma wanda suka fi mu ma, ba wanda ya san me da me a muke da shi a Najeriya a ƙarƙashin ƙasa, sai kaɗan daga cikin mutane. Amma ni za ka je England, Za a gaya ma wani ofis daidai da kwal kai daidai da komai ƙanƙanta abin da muke da shi a ƙasa. Ina wajen England ina rubuce, an san tan miliyan nawa gare mu, za mu iya wadata duniya, za mu iya kaza, muna da abubuwa da yawa da a gunmu ake nema mu wadata duniya da shi. Amma ci gaban zamani bai bari mun samu wannan ba. Farkon failure da ta fara kayar da ci gaban mutanen farko, mutanen dauri ko ai Basakkwace ne ko Basakkwace ne kai ɗan jarida. Ƙoƙarin da suka yi aiki ya taho ɗan yayi kyau. Wato ana ba wani shugaban ƙasa, ni ba na son ambaci sunansa, ko shi ne da wannan abin nan ta biyu, ana ina abu na shiga hannunsa, sai zama da cewar gabaki ɗaya wutar lantarki sai zama gaba ɗaya ta faro daga gwamnatin da kafin ya karɓa, amma wutar lantarki ta gaba ɗaya sai wutar lantarki ta zama babu ita. In ba wutar lantarki ba masana'antu. A da gas na babban mota ko fetur a ƙanƙanin kuɗi ake sai da shi, amma durƙushewar wutar lantarki a nan Kano da Kaduna gaba ɗaya sai komai wayannan kamfaninnika da nake cewa sun fi 300 a da, sanda akwai wutar lantarki, akwai kuma gas, akwai fetur, za a yi aiki da su. Amma wallahi wutar lantarki na durƙushewa ko shekara 2 ba a yi ba. Mu da a arewa na ko a Najeriya ba ko ina ba ne aka saba da ɓarayi da ɓarawo, za ka ga sun haɗu su 50 sun tafi sata, sai dai mu dinga jin labarinsu a ɓangare na ƙasa daban-daban. Amma malam, masana'antu suna rufewa, duk wayannan fitine-fitine suka yi ca kuma suka zama yadda suke. Daidai lokacin an dai ƙoƙarin a fidda kuɗi mai yawa don a yi wutar lantarki. To, ka san an ce shugaba, wani shugaban zuciyarsa ɗaya, wani shugaban zuciyarsa uku ma, ba ma ɗaya ba. Saboda haka sai zama shugaban wannan lokaci ina da damar da zai farfaɗo da wutar lantarki, kuma an ba shi kuɗin da zai farfaɗo da wutar lantarki. Amma da ya san Kano da Kaduna ne a arewa su ne cibiyar abu komai, wallahi kuɗin da ake cewa an ba da dala biliyan 21 ne ko biliyan 20 da nawa ne aka ba wancan shugaba, ana neman sa har yanzu ba duk ya cinye ba, amma wa'anda ya cinye ya cinye, amma ɗan abin da ya ɗiba sai ɗauki ƙarfin wutar lantarkin sai koma da shi shiyoyinsu. Shiyoyin nan nasu ba su fi jihohi biyar zuwa shida ba. A can wurin yanzu komai garau yake, fes yake, illa iyaka abin da muke roƙon Allah cewa shugabanni da suke akan mulki na yanzu, abu ya yi tsauri da yawa, abu ya yi tsauri, ya yi tsauri a mai ƙaramin ƙarfi rayuwa, a mai matsakaicin ƙarfi rayuwa. Kai wallahi har mai babban ƙarfin yanzu rayuwa tana tambayarsa. Yanzu fa daga nan za ka Abuja, man 30,000 za ka kai ka Abuja, amma yanzu man 90,000 ko man 95,000 ko ma 100. Ka gani? Ka ga kenan kowa ta shafe shi. Saboda haka muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, kuma muna roƙo shugabanni na yanzu kan cewar abubuwa duk da suka yi zama ɗan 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 su kawo mana hanyar sassauci. Muna neman hanyar sassauci, amma kuma sau da yawa suna cewa a ba su lokaci, akwai plan ɗinsu, akwai program ɗinsu. Suna tabbatarwa da 'yan Najeriya cewar in dai za a saurare su, in dai za a ba su lokaci, to lalle za su dawo da abubuwa da yawa kamar yadda ya kamata su zama. Kaga kamar yanzu situation irin wannan, inda ni shugaban ƙasa ne, inda ni shugaban ƙasa ne, na san dai waɗannan ɗin ma shugaban ƙasan yana ƙoƙari ya ga ya za a yi. To a daidai irin wannan yanayi mai tsauri, a daidai yanayin kowace ƙasa in ta shiga, to ta kulle kanta, duk wani abin da za a yi da dala kawai sai ta zama in bai zama dole ba, ba za a yi. In bai zama dole ba, ba za a yi. Ya zama dalar da ake, wacce ake da ita a hannu, a yi ta ƙoƙarin raya ƙananan masana'antu. Duk Kayan da kake ji ana siyowa a China. China ba da kuke ji kuna gani, wallahi ƙananan masana'antu 80 cikin 100 ne. 80 cikin 100 ne. Manyan masana'antu ba su fi 20 cikin 100 ba. Manyan masana'antu ne ba su cika duniya da kaya haka ba. Saboda haka kowane gida, kamar misali, in ba dan ina zancen Najeriya kan shiga zancen China ba, amma bari shiga minti ɗaya in fito. Kowane gari ka je akwai specialties da suke sana'a. Misali, in atamfa ce, akwai state ɗin da su atamfa suke da ƙarfi. Misali, in shadda ce, akwai state ɗin da su shadda suke da ƙarfi. In kuma abu ne na waya ko kuma abu ne na wani takanar, kowane state akwai inda. To abin da suke yi, wato sai a fito da abin daga gwamnati, daga gwamnatin jiha, sai suke shi a gwamnatin ƙananan hukumomi. Kowace ƙaramar hukuma akwai abin da aka yarda shi za ta saka. Abin da aka yarda ɗin nan shi saka. A gidanka da kake zaune da kai da matarka, dama ba su da 'ya'ya da yawa. Da kai da matarka da ɗanka ɗaya, kai sa'a biyu ɗaya ma. Saboda haka za a yi muku ƴar ƙaramar masana'anta saƙa, kai da matarka da ɗanka. In abin ya kamata ku ƙara lebura biyu, ku ƙara lebura biyu. Idan misali na ce ina son oda kaya kwantena 100, wato misali ne nake bawa da abu guda ɗaya, to duk ƙasar haka take, amma bari in ba da misali da abu guda ɗaya. In ka je ka kana za a kwantena 100, to shi kenan sai a tambaye ka wani quality kake so. Quality kaza nake so, to kuɗin quality kaza kaza. In ka ce eh, to ai shi kenan kaya da ka sa oda. To wannan ofis na jiha, in ma a state yake, a cikin garin state yake, amma suna da ofis na jiha. Wannan ofis na jiha ya san gida nawa gare shi a local government wanda suke da masakun wannan abu. Shi zai aika musu da zaren da shi zai wannan oda taka. Shi zai aika musu da adadin abin da ya san za su iya. Idan kwana 5 aka ɗauka a wannan kwantena 100 da kai oda, in kwana 5 aka aika, to sun san kowane gida me za su aika masa. Wallahi Allah malam, kafin kwana 5 duk gidajen nan sun yi kayan, sun zo sun haɗe. Sun haɗe a inda duk yake, inda aka ba da oda. Kawai wurin da suke da manyan masana'antu wajen finishing, wajen da za a yi cire kaya, wajen da za a yi su launi-launi, wajen da za a jera su a yanke su, a yi su dila-dila, to wannan suke da manyan masana'antu. To wannan irin dama da muka samu a yanzu, ita Najeriya ya kamata ta kwaikwaya, ko ba ta kwaikwaya yadda ya kamata ba, ko ba ta kwaikwaya yadda ya kamata ba, ta kwaikwayi iyaka abin da za ta iya yi ta gudanar. Domin idan ƙasa ta irin wannan kullewa, to ko Brazil ma da ƙasa ta mata kullewa irin wannan, to ƙoƙari ta yi. Sannan duk mun bi Brazil, nesa ba muka bi Brazil, amma da suka sami kansu da abu irin wannan, da suka kulle ƙasarsu, kan su buɗe yanzu gashi har mu ma sai ka ji abu wai a Brazil muke siyowa. Brazil ƙauye ce akan Najeriya, ƙauye ce akan Najeriya. Amma saboda sun tsinci kansu a haka, su ma 'yan China da communist ta kulle su a haka, to da suka kulle kansu nan a haka, ƙoƙari suke ta tsare-tsare, shirye-shirye, suna buɗewa sai ka gaba ɗaya sun mamaye duniya. To shi muke kira shugabanninmu na Najeriya cewar a daidai yanzu duk mutumin da zai ɗebi kuɗi ya tafi siyan man fetur a waje, ga man fetur a ƙasar Najeriya, a matatun man fetur guda uku da muke da su, da Fatakwal da Kaduna da Warri. Aka ta Dangoten nan, duk man nan da za su sha su su huɗu muna da shi a Najeriya wanda za su zuƙa su sha. Amma yanda shi girma, wanda shi mai girma a Aliko Dangote yake cewa mafiya ta shigo mai, wayannan 'yan mafiya suke ɗiban dalar Najeriya, maimakon su bar dalar a gina ƙasa da ita, a gina 'yan ƙasa da ita, a gina ƙananan masana'antu, a sa mutane a hanya. Wannan dala ita suke ɗiba su tafi waje, siyo mai, bayan ga na gida, bayan na gidan ga shi an ce ga yanda za a sai da shi. Saboda su in ba a jagwalgwalo suka sa suka riƙe matatan man fetur ta Kaduna, ta Fatakwal, ta Owerri ba, in ba su rikita ta ba, babu hanyar da za su sami abin da suke so su samu. Kuma kar ku ce na cikin masana'antar ne kawai fa, akwai da yawa daga cikin tsofaffin shugabannin ƙasar nan wannan cakulkuli ko wannan baibayi da ake wa tattalin arzikin ƙasar nan tamu, da yawa suna cikinsa. Saboda haka a yanzu muna kira mu da kanmu za mu iya tayar da tattalin arzikin ƙasarmu. Mu da kanmu yanzu za mu iya sa ƙasarmu a kan hanya, amma tilas abu da yawa da bai zama dole sai an ɗauki dala an je an yi ba. To ya bari mu gina da dalar, mu gina shi a ƙasarmu. Wani sinadari ne za a siyo, abin da za a ƙera miliyan sai an je an siyo sinadarin 5,000 ko 10,000, to wannan a iya cire dala a je a siyo, ɗan sinadari ne sai an haɗa sannan za a yi wannan abu. Amma kar ku manta 'yan Najeriya, kar ku manta 'yan Najeriya, dukkan abin da ake ta ƙoƙarin nan ba zai yiwu ba. Ake kiran constitution, wallahi tallahi in ba su inganta doka da oda ba, duk gyaran da suke to kan suke wa gyara kawai, amma ba Najeriya ba. Mu Patriotic Elders, ni ne president na Patriotic Elders Peace and Justice Network for Nigeria. Ni na gaya muku, duk gyaran da za a yi, ba a gyara zaman doka da oda ba.
Siyasar mu a kiran da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun ji yadda tattauna da ke kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda muke tattauna da shi ta manhajar zamani wato Skype, wato daga jihar Kano kenan muke tattauna da shi. Kun ji wato abubuwa da dama da dakta ya bayyana mana su, hada ma bamu wato takaitaccen tarihi na gwagwarmayan samar da yanci da mutanen da suka yi gwagwarmaya da yadda ta kasance aka yi parliamentary system, aka zo aka yi wato a prime minister, aka zo aka yi president, irin su Nnamdi Azikiwe, irin can su Michael Okpara. Idan ka ɗauka can ga sunan nan ko da yawan gaske. Mun ji dakta ya taɓa batutuwa da dama. Yanzu bari mu ga ko dakta ya dawo. Na'am, dakta, muna tare da kai.
Ba neman ta a kamar yadda na faɗa. Da ka ji na dawo kan doka da oda. So da ke da ba da shawara.
Gaba ce mai muhimmancin gaske.
So da ke da ba da shawara yadda ƙasar tamu za ta kai matsayar da take so ta kai, ko kuma a'a za mu fita daga abubuwan da yawa, za mu fita daga cikin wannan kunci, nake so in ba da shawara.
Na'am.
Wato duk ƙasar da ka sani, ƙasar tana da 'yanci, mutanen ƙasar suna da 'yanci, masu laifi suna da 'yanci, su 'yan tsirari ne ma, waɗanda suke majority su ma suna da 'yanci. Amma akwai wani dabaibayi da Turawa suke sa a ƙasashen duniya, ƙananan ƙasashe matasa. Don ba wani bature da zai ce Najeriya ƙaramar ƙasa ce, sai dai kawai ce ƙasa mai tasowa. Ka gani? Saboda haka ko wani dabaibayi da suke sawa ƙasashe masu tasowa. Sun yi irin wannan yayin a Asia. Shekarun baya can da suka wuce bayan 1970, ƙasashen Asia, Vietnam, Korea, Cambodia, su waye, duk irin wayannan ƙasashe sun takura musu, su suke takurawa kamar da suke takurawa Afirka a yanzu. To wayannan mutane da suke takurawa Afirka a yanzu suna da dillalai ko suna da 'yan koransu, ko ba haka ba? Ban ce su duka ne dillalan ba, kuma ban ce su duka ne 'yan koren ba, amma an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Na tabbata a cikinsu majority mafiya yawa na ƙwarai ne, 'yancin ɗan adam suke nema. Amma da yawa daga cikinsu su duk wurin da za a taɓa bature ko a ba bature ƙofa ya zo ya gargaji ƙasarku ko ya sa wa ƙasarku takunkumi, su wayannan su ne karnukan Turawa. Za ka ji ba dama a ƙasa a fito a faɗi wani abu Da zai ci da ko a wani abu da ake ɓarna, masu ɓarnar za a gaya za a hana su. To waɗanda suke ɓangaren karnukan Turawa ne ko karnukan miyagun 'yan siyasa ne, za ka yi sun ce za a taɓa 'yancin ɗan adam. Yanzu yau da safe nake ji a BBC cewar wai wace ƙungiya ce ta 'yancin ɗan adam, wai in ana binciken mutum don me za a ƙwace takardunsa? To ana binciken ka a kullum ma ya kamata ka zama, sai an gama binciken, ba ma takardunka ba.
Kwarai da gaske.
A kullum ya kamata, amma duk irin wayannan 'yancin ɗan adam sai ka ji an yi ɓarna a wani gun, an kashe ba ƙauye 50. 'Yan 'yancin ɗan adam ɗin nan fa ba za su gaya masu kisan nan komai ba, amma da garin aiki za a kashe wayancan maɓarnatan guda uku ko huɗu, 'yan 'yancin ɗan adam su za su taɓawa Turawa, suna gaya wa Turawa ai an musu kaza, ai an musu kaza. Wallahi ka ji na gaya maka, kullum na nana ta wannan waƙa da yake muna samari aka yi ta. Ana son kuɗi zai sa ka ka sha wuya, ka ɗora wuƙa bisa kan wuya, in ka yanka sai ka sha wuya, kai ne wawa Najeriya. Wata waƙa ta MBN ta raba na nuna mana gaskiya da wacce lokaci haka ba. Saboda haka 'yan uwa 'yan Najeriya, 'yan jaridu mun fa girmama su muke, 'yan jaridu mun fa a gaba muke sa 'yan jaridu. Wayannan masu yarshen 'yancin ɗan adam waɗanda suke yi a daidai, to muna ganin muna jin daɗi, domin za ka ga mai ƙaramin ƙarfi an danne ma haƙi, amma an rasa yadda za a karɓi wannan 'yan 'yancin ɗan adam nan. Amma wanda suke kullum yanzu da ka saurari hirar BBC a yau da ministan ya labarai.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikinan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, tattauna tana zuwa ne kai tare da Dr. Bature Abdulaziz. Dakta yana ba da shawari da kuma gargaɗi, musamman kiyaye doka da oda, domin kiyaye doka da oda shine zai samar da wato 'yantacciya da samun ci gaba mai ɗorewa a ƙasar nan. Amma matuƙar aka ce ba a bin doka da oda, akwai fa babban matsala, kuma ba za a samu ci gaban da ake mafarkin samu ba. Dakta, za mu so ka ɗaura mana.
Saboda ina kira 'yan Najeriya, mu 'yan kasuwa da muka fi mugunta.
To yau kuma yau abin ya biyo ta kanku ne, dakta.
'Yan siyasa masu lalata 'ya'yan mutane, har na shi ma mu muka fi mugunta 'yan kasuwa ko? To da 'yan siyasa masu lalata 'ya'yan Malamai masu haɗa 'yan Najeriya faɗa.
To subhanallah.
Ko duk da wannan hayaniya, duk da wannan rudanin, ba za a ci gaba ba. Babu inda za a je, ƙasar mu babu inda za a je. Saboda haka tilas sai an yi amfani da doka da oda. Wato yanzu akwai ƙasa kwanan nan da suke kusa da muna da aka ɗan samu turka-turka da Najeriya. Eh, magana akan ƙasar kullum za ka ji shi ƙoƙari ke ɗora tasa ƙasa akan hanya, ƙoƙari ke ɗora tasa ƙasa a hanya. Amma nan za ka ji in wani shugaba yana magana, ko shugaban bai ga rami ba, ƙoƙari yake bi da shi ta gefen ramin ko zai faɗa. Ba haka ƙasar mu ce Najeriya. Kawai dai kiran da nake ga mutane, mutumin da kuka ya tashi tsaye, Patriotic Elders tana ba ku shawara akan cewar cin mutuncin su ƙasar su yake, kuma sai da yake a wajen Turawa. Ina ba ku shawara, mutum da kuka irin wannan zancen, ga shi ga abin da yake nufi, ba nufinsa 'yancin ɗan adam ba. Idan 'yancin ɗan adam ake magana, ɓarnar da ake a Gaza ta minti 10 ta an shekara 10 ba a yi ta a Najeriya ba. Ka ji wani ɗan 'yancin ɗan adam yana magana? Ba ka ji yana magana ba. Kuma ɓarnar da ake yi yanzu a ainihin gefen Jordan, a gefen Lebanon, nan awa ɗaya sai a shekara 2 a Najeriya ba a yi ta ba. Kaji wani ɗan 'yancin ɗan adam yana, to ɗan 'yancin ɗan adam duk inda yake In dai ba mai kwatar wa mutane haƙƙinsu ba, bakin su ɗaya da Turawa. Duk abin da Turawa ba su zaga ba, to shi ma ba zai zage ba. Kuma duk abin da Turawa suka zaga, komai komai gaskiyarsa, to shi ma sai ya zage shi. Saboda haka mu kiyaye mu 'yan Najeriya, duk sanda muka ji wa'annan sun buɗe baki, kar ka zage su, kar ka dake su, kar ka ce musu komai, amma kawai masu son su ga ƙasar mu ta kasa ne. Kowa bai da ƙasar da ta wuce da yake ciki. Kowa ƙasar da yake ciki da ita yake alfahari, da ita yake takama. Saboda haka a nan mu kuma 'yan Najeriya ko kuma mu kuma 'yan kasuwa, mu daina zaluntar mutane. Sadda ake buƙatar abu, abinci, mu fito da shi, mu sai da shi akan ƙaramin farashi, ko mu kuma daina, ba mu ba duka ma kasuwa ba zan 5% ba, Abdul.
Na barka
ba duk 'yan kasuwa 5% ba. To 5% ɗin nan su ne bala'i, su ne guba, su ne muguntas. Saboda haka mu ma kasuwa mu yi ƙoƙarin mu ga mu fidda kanmu daga irin wannan abu. Kuma yanzu sai ka ga lokacin da muke magana har ya ƙare. 'Yan siyasa duk barin da kansu, 'yan siyasa duk wanda ya san wani yaro saurayi a unguwarsu ya taimaka masa, tun daga kan kansala, chairman, gwamna, majalisar jiha, majalisar tarayya, senate, can shugaban ƙasa, ministers, duk ɗan siyasar da ya san yaro ya taimaka masa, in da ƙwaya yake ba su suke sha wajen taimakon nan, to in ya ci wannan zaɓen, ya taro su, ya gaya musu, ya ba su haƙuri, ya nemi gafararsu. Kuma yaya ne kamar yadda ni ma nake da yaya, ya nemi gafararsu. Tunda buƙatar mu mu ci wannan nasara, mun ci kuma da taimakon. Na yi alƙawarin abin da nake samu ko me zan raba shi uku, kashi ɗaya kan ku zan kashe matasa, kashi ɗayan nan a kira mutum, ka zai iya sayarwa a hanya, ka zai iya sayarwa a kasuwa, ya sana'a zai yi, dan wani kamfani zai yi da bai fi 300,000 ko 400,000 ba, kaya zai dinga zuwa wani wuri na siyowa. A haka za ka ga yaran nan. In za ka yi wannan, ɗauko calculator ka buga. In za ka yi wannan, in kansala ne mutum 20, in ciyaman ne mutum 50, in ɗan rep ne mutum 50, in gwamna ne mutum 100, in kuma ɗan wannan ne rep kenan, a wancan ɗan majalisar jiha nake zuwa. To in kuma ɗan rep aƙalla mutum 100, in sanata ne aƙalla mutum 200. In ka haɗa local government 774 ne ko da shida? A taimaka mu, da huɗu ne ko da shida?
Na da shida ne.
Da shida ne ko da huɗu? Hudu ne ko?
Na'am.
Local government 774.
774.
In ka tara kansila nawa ne zai taimaki samari samari guda 20 a duk wannan kansaloli na local government 20? Ciyaman nawa ne zai taimaki mutum 100, mutane 50 50 da suka taimaka mai ya zama ciyaman a local government 770? A gwamna nawa ne a Najeriya? Gwamna 36 ne. Gwamna mutum nawa ne suka taimaka ma ka gane ka ci gwamnan nan? Mu ce 200. 200n nan so 36, Alhaji. In sanata ne mutum 100 ne suka taimaka ma, ka samu musu sana'a, ka samu musu aikin yi. In ɗan rep ne, duk gaba ɗaya in ka haɗa wannan calculating ɗin da ka ji na gaya ma, yaran da za a haɗa sun fi miliyan 10. Ko miliyan 10 nan 'ya'yan mutane ne, 'ya'yan daraja. Kun ɗan sa su sai shaye-shayen ƙwaya, sai shaye-shayen ganye, sai sare-sare da adda, sai harbe-harbe da bindiga. Dan Allah dan Annabi, su shugabanni da suke kan siyasa su suke gina ƙasa ko su suke rusa ƙasa? Mutuƙar dai ba za a yi wa suka taimaka kawo mulki ba, baka taimaka musu da sana'a ba, in zaɓe ya zo sake dawowa su sake taimakon ka, in ci su ba ka sake taimakon su. Da Allah ƙasa za a samu cima zaune ko za a samu zaune gari banza? Ba za a samu sauƙi.
Kwarai da gaske.
Haka kuma yawa, haka kuma abin da yake ƙara gina Najeriya. In ci gaba ne ko
Eh, kamar lokaci ya ƙure ya cin mana, amma dai ma dawo daga baya insha Allah rabbi, amma za mu yi bankwana daidai wannan gaba da insha Allah rabbi.
Ko nawa ne ba daɗi?
A saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin ne, dakta.
To ina da minti ɗaya ko biyu?
Eh, to za a iya baka minti 1 ɗin.
Minti 1?
Eh.
Mu 'yan Najeriya, ƙanananmu da manyanmu da matasanmu, matasa gobe taku ce. Shekaran jiya da jiya da yau ta dattawa ce. Amma matasa daga yau gobe jibi taku ce. Kada ku yarda da mutanen da su kawo blackmailing a ƙasar ku, su kawo ɓata sunan shugabancin ƙasar ku, hali da ake ciki na ba daɗi. Muna kira ga shugaban ƙasa duk yadda za a yi a ƙoƙarin ya zama nan hali ya ɗan sassauta a gun mutane. Wannan muna kira, amma kar ku yarda a dinga amfani da ku, ƙasar nan taku ta shiga rigima. Matasa gobe taku ce. Duk masu irin zancen nan za su karɓi yanci, za su yi waye, ba abin da za su yi illa iyaka su nutsa ku cikin wurin da ba za ku iya fitowa ba. Najeriya a gobe tun yau matasa, Najeriya taku ce. Saboda haka muna kira ga ainihin mutanen da suke harhaɗa rigingimu inda ƙasa ta ƙi zama lafiya da su daina, malamai ɓangare uku da su daina. Addinin musulunci abu ne guda ɗaya, ƙur'ani ɗaya ne, hadisin annabi mai kyau guda ɗaya ne. Fata mu haɗa kan wannan abu, kada mu malamai, ni ma malamin ne, in nace ma mu malamai, kada i zama na cewa ɗan ƙanƙanin bambanci, ba fa bambanci da zai fitar da kai daga addinin musulunci ba ne, bambancin da zai fitar da kai daga addinin musulunci shirka.
Na'am.
Kada ya zama ɗan ƙanƙanin bambanci ya sa mi ta dambe, mi ta dambe. Mu malamai, in malamai uku ne a Najeriya, idan ukun nan suna dambe, to ɗauki fa miliyan 30 ne suke dambe, tunda kowanne yana da magoya baya sun fi miliyan 10.
Ƙwarai da gaske.
Me zai sa a Najeriya, kuma Najeriya ƙasa ce mai arziki kuma ƙasa ce mai daraja. Wannan nake ganin a zan ɗiga aya a nan. Ni dai da na duba agogo sai na ga ko minti 30 ba ba.
To masu kallon mu, duka-duka za mu dasa aya nan, za mu ban kwana da dakta, amma ku biyo mu a sannu a hankali, akwai wato a shirye-shirye da yawa wadda za mu yi da dakta a 'yan kwanakin nan, musamman ma ganin cewar abin da ya ɗauko mai faɗin gaske ne, wanda ba ga wanda da mun yi alkawarin cewar a wannan satin za mu tattauna akan noma, amma dai noman za mu tara da shi a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Masu kallo, duka-duka a nan za mu dasa a cikin shirin namu na da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma mai da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, sai kuma waɗanda suka tsaya shirin ya zo muku, nake mana fatan wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.